To, ku zo nan.
Mai girma ara.
Ni dan Kaduna ne, amma na kai wajen wata 3 da zama a Jos yanzu.
Shekara ka nawa?
Shekara na 38.
To, me ya faru 'yan sanda suka kama ka? Dan ka ji abin da shi Hudu ya faɗi.
Eh, ina sana'ar zinariya ne a Jos. So rana da sai abokina James, wanda muna haɗu, shi overseer mu ne a wurin mining, a wurin zinariya. Sai rana da ya ce dan Allah zai kawo wani abokin shi kwana a wurina, gidan shi ya cika. Da ranar da ya kawo shi sai ya kwana, washe gari dai sai ya ɗauka abu a cikin stores sai ya bashi.
Mene ne cikin store?
Lokacin ban sani, yanzu ne aka zargin bullet. So da ya tafi da shi guda 50, sai ya tafi sai ya ɗauka 19,000 sai ya bani.
Wa baka 19,000?
Shi James. Daidai abin ya kwana 2 ya kai wajen wata kuma sai shi wannan ya sake zuwa. Ya zo ya kwana, da ya sake kwana sai ɗauka abu a socks. Ni tunani na bai kai man tambaye shi me yake bashi a lokacin ba. To sai ya tafi. To ina na wurin zinariya, ban da namban shi Abubakar ɗin ma san san. To ina wurin zinariya muna kan tono, an fito da kasa, dama ran Monday ne za a zo a wanke kasan. To sai ya kira ni, don Allah ina nan kusa? Na ce mashi eh, ina wurin harkan zinariya. Ya ce don Allah in ɗauko mashin da sauri, Abubakar ya shiga cikin Jos, don Allah in je in kalau mashi block breech.
Me block breech?
Abin bindiga. Amma AK-47.
Wace irin bindiga?
To sai na taso, sai na kira mai mashin, sai na ce mashi da Allah ya zo ya ɗauke ni a dajin da muke tonon zinariya. Sai ya zo ya ɗauke ni, muka kama hanya da muna shiga.
Wane ne ya ɗauke ka?
Wani mai mashin.
Ya kake da shi?
A shi dan goyin nan zan je wurin zinariya sai ya ɗauko ni.
Okay.
Eh.
Ka san shi amma ko?
Eh, ban waye shi da dadewa ba, don zama na a Jos ma ina tafiya wata 3 kenan.
Eh, amma dai ka waye shi.
Eh, na waye shi.
Ka ce duk zaka je shi yake ɗaukar ka.
Eh, zan je wurin zinariya, haka ne. To da ya ɗauke ni muna zuwa, dama shi Abubakar ɗin da ya tura min namba sai na kira shi. Sai na ce mashi yana ina, sai ya ce ma yana hanyar Bauchi a wani hotel a wurin. Na ce mashi kai, ba zan iya zuwa nan ba. Sai ya ce min to zo Newton Hotel. Na ce ina ne Newton Hotel? Sai ya ce min in na shigo Angul D sai duba hannun hagu na zan gan akwai gate. Sai in shigo ciki, shi yana nan a ciki. Da ina zuwa sai muka duba daidai gate ɗin, sai na gan an rubuta bakin gate ɗin Newton, sai muka shiga. To da muna shiga kawai shine ma'aikata suka kama ni.
To yanzu shi wannan block breech ne.
Eh.
Ka san da cewa na bindiga ne.
Gaskiya ba.
AK-47.
Eh.
Sannan ka san abin da ake yi da AK-47 ko baka sani ba?
Gaskiya na sani.
To me ake yi da AK-47?
Tsaro ake yi da shi.
Eh?
Tsaro ake yi da shi.
Ga wa kenan, su wa ke tsaro da shi?
Ma'aikata.
To waɗanda ba ma'aikata ba kuma suke da shi?
Gaskiya ban sani, ni ma ban ma san wanda ake kai musu ba, don yana tura shi kwana wurina ne.
Yanzu AK-47 baka san abin da barayi criminals ke yi da ita ba?
Eh, suna kashe mutane da shi.
To amma kuma ka yadda ana alaƙa da kai akan wannan?
Eh, sosai ne ya same ni a ranar ko.
So shi wannan Wanda kace dan kabu kabu?
Eh.
Abokinka wanda yake ɗauka?
Eh.
Shi yana nan wurin?
Eh, da ya ɗauko ni da ya kawo.
Yana nan wurin?
Eh, yana wurin nan.
Shi ma an kama shi?
Eh, an kama shi.
Me suna ne?
Wen.
Eh?
Wen.